Cikin shirin namu na yau, wani irin tasiri ƙuri'un 'yan Afirka zai taka a babban zaɓen Amurka? VOA ta shirya taro na musamman kan wannan.
Sana'ar gawayi na ci gaba da haɓaka duk da sauyin yanayi da ake fuskanta.
An samu ci gaba a fasahar gurza siffa ko rubutun da mutum zai iya ganin gaba da baya har ma gefensa.
Za mu zo muku da wata waƙa mai daɗi bayan mun karanto saƙonnin da kuke turo mana. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin Taskar VOA, da fatan an yi bukukuwan sallah lafiya. Ni ce Maryam Bugaje tare da
Ibrahim Alfa Ahmed daga nan birnin Washington DC, kuma tare da fatan cewa an yi bukukuwan cikar shekaru 240 na samun 'yancin kan Amurka lami lafiya. A gyara zama.
Jama'a masu kallon mu, idan yanzu kuka kamo mu, Taskar VOA kuke kallo, shirin da muke kawo muku kowane mako ɗauke da labarai masu nishadantarwa da ilmantarwa.
Haka yake, Maryam, kuma a yau za mu faro ne da batu kan irin rawar da 'yan Afirka da suke zaune a nan Amurka za su iya takawa babban zaɓen Amurka. Muryar Amurka ta shirya wani taro na musamman inda aka gayyato ƙwararru kan sha'anin da suka shafi 'yan Afirka domin tattauna wannan batu. Bari mu ji daga gare su.
Sashen Afirka na Muryar Amurka ya shirya wani taro gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Nuwambar wannan shekarar domin tattaunawa akan irin rawar da ake ganin 'yan Afirka za su iya takawa.
'Yan Afirka mazauna Amurka suna daga cikin waɗanda suke da ilimi a ƙasar. Ma'ana, mun kai matsayin da za mu iya kawo canji a tsare-tsare ta hanyar ƙuri'unmu.
Shugabar Muryar Amurka Amanda Bennett ta ƙara jaddada cewa Afirka tana ɗaya daga cikin inda Muryar Amurka tafi mutane masu sauraro, dalilin da ya sa aka yi wannan taron.
Mu Muryar Amurka, aikinmu shine mu bayar da labarin Amurka. Abin da ya sa muka yi wannan taro kenan, don ilmantar da Amurka kan mahimmancin Afirka da 'yan ƙasa masu asali da Afirka.
Explaining the importance of Africa and African citizens to the United States.
Da kuma ilmantar da 'yan Afirka a gida kan mahimmancin 'yan nahiyarsu mazauna Amurka.
Bakin da suka yi magana a taron sun hada da Dr. Sylvester Okere, wanda shine shugaban haɗin gwiwar 'yan kasuwa daga Afirka, Ni Akoyete, shugaban ƙungiyar Afirka mazauna nan, da kuma Dr. Mena Demesi, mataimakiyar shugabar gidauniyar bincike kan al'amuran da ya shafi buƙaƙen fatan Amurka. Kowannensu ya yi bayani da dama game da irin tasirin ƙuri'un 'yan Afirka.
Wannan taro yana da kyau don yana ba mu damar bayyana kanmu, zai kuma iya tabbatar da cewa shugabannin da muka zaɓa sun yi aikinsu na cika alkawarin da suka yi mana.
Dr. Okere ya bayyana irin rawar da 'yan Afirka mazauna Amurka za su iya takawa a wajen tsare-tsaren da zai ƙara ƙarfafa dangantaka da ƙasashenmu.
I believe that if Africans here are better, African back home will be great.
Na yi imani idan al'amuran 'yan Afirka a nan ya yi kyau, na sauran 'yan Afirka a gida shi ma zai yi kyau.
A bayanin da Mr. Akwete ya yi, ya jawo hankalin 'yan Afirka mazauna Amurka da su haɗa kai domin a dama da su.
For us to follow the politics.
Kafin a dama da mu a siyasa, sai mun haɗa kawunanmu sannan za a ji muryoyinmu.
Have a strong voice.
Grace Alheri Abdu ta Muryar Amurka tana ɗaya daga cikin mambobin kwamitin da suka shirya wannan taro.
'Yan Afirka da suke zaɓe a Amurka 1,400,000. To idan muna da yawa haka, ashe ya kamata a san cewa idan ana yin wani abu a san da zama mu a Amurka.
Jama'a da dama da suka halarci wannan taron su ma sun bayyana ra'ayoyinsu game da abubuwan da aka tattauna a kai.
In kowane ɗaya daga cikinmu na abin ga Afirkan nan ya juya hankalin shi kan wasu ababa da muke tunani kamar ni na zo ne ba abin da ya dame ni, muka sake cewa kamar a'a, mun zo muna nan da mu ake komi, to shi dai za a samu tasiri kan shi.
Wani abu ne da ya ce da kyau, amma ya kamata su duba su ba mu strategy yadda za mu yi irin waɗannan abubuwa more and more and more.
Watanni kaɗan suka rage kafin zaɓen shugaban ƙasa, kuma ana sa rai za a ji muryoyin 'yan Afirka. Maryam Bugaje, Taskar VOA.
To, wannan tattaunawa ce mai muhimmanci wadda kuma ya kamata a yi ta. Maryam, kin san ya kamata ce 'yan Afirka ma suna da baki a cikin zaɓen Amurka kamar yadda wasu ƙungiyoyi na wasu al'umma daban-daban suke da shi.
Kwarai da gaske. Masu kallon, bari mu koma zuwa Jos, Nigeria, inda za mu gani duk da illar da aka ce gawayi na yi ga yanayi, saye da sayarwansa na ci gaba da haɓaka. Ga Ilyas Kasimu da ƙarin bayani.
Duk inda ka kalla kore kawai kake gani, sai kukan tsuntsaye da na ƙwari, ga iska tana kaɗawa.
Ganyayyaki sai alfahari, bishiyoyi kuwa kyam suna jin daɗin ni'imar da Allah ya yi musu.
Bishiya za a sara, a dandatsa, a zuba a ƙasa, sannan a kwaɓa ƙasa, sannan a sa ganye a rufe, sai a ɗan bar ƙofa kaɗan da za a sa ɗan ƙananan kaɗan kaɗan, sannan tukuna a sa wuta, sai a mayar da ƙasa, sai a liƙe shi. Amma yana ci a ciki kuma, amma ba a so ya buɗe waje. To da haka ne har da ka samu kuma idan ya ka leka kaga itatuwan ya ƙone. To lokacin da ake yi da ka rinka zuwa kana duba saboda kar ya buɗe. In ya buɗe zai zama toka. To shi ne za ka dinga zama, wani lokaci ma za ka kwana a gindin wurin saboda kana tsoron kar ya ji wuta ya buɗe. Idan ya gama cinyewa, ƙasan ya fada, sai kuma a je da ruwa ana kashe wanda yake da sauran gaushi, an cire shi gefe, sai a bar shi kwana, domin aka dura shi da zafi da ɗan sauran wuta zai kona buhuna.
Sana'ar yi da dillancin gawayi sana'a ce da ta daɗe ana cin gajiyarta ba a Najeriya kawai ba, har ma da faɗin duniya baki ɗaya. Sai dai 'yan shekarun nan masana na nuna damuwarsu game da tasirin wannan sana'a kan gandun daji.
Su wayannan masu neman abubuwan sun bangaɗo cikin Najeriya, suna ta shigan daji duka mu, suna ta sare wani itatuwa, kuma gaskiya a ƙarshe yana yin mana illa. Kaga na farko hamada da yake hamada yana kwararowa. In muka lura, wannan itatuwan yana alaka da ruwan sama, inda kaga babu itatuwa na ruwan sama yakan yi karanci. To yanzu kan lura daga arewacin Najeriya ba samun ruwan sama kamar mu da muke tsakiyar Najeriya, kudanci sun fi samun ruwa. Ba na abu ba ne, saboda wannan ciyayi ne da itatuwan sun kasa a sa a arewacin Najeriya.
Ganin yadda sana'ar ta zame wa mutane da dama, musamman matasa, abin dogaro birni da daji, to yaya suke kallon batun karewar gandun dajin dalilin sana'ar tasu?
Jeji na mutuwa ƙwarai da gaske nan masu gawayi. Ko da ke ba kowane bishiya ba ne ake sara, akwai wanda suke yin gawayin, akwai wanda ba sa yi.
To mu gaskiya yadda suke saran icen, wasu ba sa dawowa saboda suna amfani da injin, injin kuma yana kashe ice.
Kamar yadda Allah ya ba da arzikin mai, haka ya ba da arzikin daji. Daji ba zai kare a Najeriya ba. Ana sarewa ne, wasu suna dawowa, ba zai kare ba ne kawai.
Wannan sana'a dai ta yi ƙarfi ganin waɗanda ke amfana da ita.
Wannan sana'a ce da muke ci, muke sha, muka yi gida, muka yi aure, muka haifa, muke biya wa yaranmu makaranta.
Iya da amfani a guraren mu talakawa. In kana da kuɗin ka ma kaɗan, ₦20 ma za ka iya siyan gawayi kaɗan, ɗora ɗan kurfo ɗinka kaɗan yi girki.
Shi ma gandun dajin ya zama dole a kula da shi.
Ina kira da mutane a rage sare itatuwa. Kishin itacen kasa da ɗaya ka dasa ɗaya ko biyu.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To lallai dai jama'a sun fahimci irin abubuwan da suke kawo sauyin yanayi. Maryam, kin san duk wanda ya ji zafi a yanzu ya san cewa irin zafin da ake yanzu ba shine ake yin shi a da ba.
Kwarai da gaske, ya kamata a ci gaba da faɗakarwa kan illar da canjin yanayi ke haddasawa. Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Yau da gobe, shirin matasa. Ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe. Daga muryar Amurka a Washington DC.
Masu kallon, barkanmu da sake dawowa, da fatan kuna jin daɗin shirin namu na yau. Malam Ibrahim, ina muka dosa yanzu?
Muna nan cikin Amurka, Maryam, inda kamar masana'antu da suka kware wajen gurza abubuwa, shine wanda ake kira printing a turance, suka fara haɗa kai da jami'o'i domin sabuwar fasahar nan ta gurza abu wanda mutum zai iya ganin gabansa da bayansa har ma da gefensa, wato abin da ake kira 3D, kuma suna amfani ne da ƙarafa wajen gurza irin wannan abin da ake gurzawa ɗin, wato printing kenan. Ga rahoto na musamman a kai.
Daki bayan daki, wani haske yana fitar da shata akan wani ɗan fileti. Wannan na'ura ba a jin koda kukanta, kuma ba ta buƙatar sa idon wani ɗan adam. Masana kimiyya sun ce ta iya yiwuwa wannan fasaha ita ce makomar masana'antun sarrafa kayayyakin ƙarafuna.
Idan muka kalli wannan abin, za mu ga cewa akwai wasu ramuka tamkar irin na gidan zuma, ba ta yadda za ka iya bin tsohuwar hanyar da ake bi ba wajen samar da wannan ƙarfe.
Kwanan nan aka buɗe wani ɗakin gwaje-gwaje a jami'ar Pittsburgh tare da haɗin gwiwar wani kamfanin haɗa manhajoji da ake kira ANSYS da zimmar samar da wata fasaha ta yadda za a buga shatan wani abu ta hanyar amfani da fasaha mai fitar da kusurwa uku.
Full advantage of the design freedom.
Domin yin amfani da cikakkiyar dama da muka samu, ya zama dole mu ƙirƙiro da sabbin hanyoyin sarrafawa kayayyakin saboda mu ci cikakkiyar gajiyar kayayyakin.
Da wannan fasaha akan ɗora hasken wutar daki bayan daki, wanda ya saba wa tsohuwar hanyar da ake fere karfen da wasu kayayyaki na musamman.
Ita wannan tsohuwar hanya takan haifar da ɗimbin shara, yayin da sabuwar hanyar ke barin ramuka ne kawai inda ba a buƙatar a huda. Kuma wannan fasaha takan samar da hanyar fitar da sifa wanda a da hakan yake da matuƙar wahala ko kuma ma baya yiwuwa.
Our algorithms
Akwai buƙatar a saka ababen sarrafawa da yawa a cikin ramukan masu zurfi, sannan a zuba kaɗan a ramukan da ba su da zurfi.
Lower stress areas.
Har ila yau, hanyoyin da ake bi wajen fitar da sifar ƙarfe suna da wasu ƙalubale, domin zafi ko sanyi mai tsanani kan iya illata wasu sassan na'urar bugawan ta yadda hakan zai lalata su.
Muna so ne ya zamanto a ce mun samar da wata hanyar yin ayyuka cikin sauri kuma mai cikakken dogaro. Amma yanzu dai muna farkon fara amfani da wannan fasaha ce. Hakan kuma shine abin jin daɗi, domin a haka ma mun riga mun fara ayyukan a zo a gani.
Masu bincike dai sun ce wannan lokaci ba nesa yake ba, domin idan har aka samu yanayi mai kyau, injinan za su riƙa fitar da sifar karafuna masu kyau kuma su samar da su iya adadin da ake buƙata.
Masu kallon mu, mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu. Yanzu ga kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke turo mana ta Facebook.
Isa Sani Gwarzo ya rubuto game da rahoton da muka bayar a wani shiri da ya gabata na matasa masu kere-kere, yana cewa hakika matasa su Umar Bello kun burge ni, Allah ya sa ku samu gudunmawa daga gwamnati domin inganta wannan sana'a taku.
Shi kuma Tanimu Inuwa Zangon Buji ya ce, "Salamu alaikum VOA Hausa, a gaskiya ya kamata gwamnati ta taimaka wa matasan nan da kayan aiki, kuma Allah ya ƙara wa matasan nan uku basira, kuma dan Allah matasa ku tashi tsaye kuma ku nuna fasahar ku."
Abubakar Al-Sadiq Wuha ya ce a gaskiya ne dai babu wani tanadin da na yi a wannan sallar, duba dai irin halin da muke ciki, sai dai muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana, Allah ya maimaita mana, amin summa amin.
VOA Hausa, kuna matuƙar birge ni a game da aikin ku, Allah ya ƙara muku haƙuri da jama'a, sai godiya gare ku. Sako daga Iliya Mai Shayi Garkin Daura.
To mun gode da waɗannan ra'ayoyi. Kada a manta da cewar ana iya aiko mana da ra'ayoyi kan dukkan rahotannin da muke gabatarwa a wannan shirin Taskar VOA ta hanyar ziyartar shafinmu na Facebook, wato facebook.com/hausa. Yanzu lokaci ne na shaƙatawa.
Kuma mawaƙanmu na yau su ne G-Fresh da Al'amin.
Sunan waƙar Kano to California, wato Kano zuwa California.
Alamin G Fresh, Namaste.
California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya ku buɗe kunnuwa. Masha Allah sarki mun yi godiya. Komai lokaci ne to yau namu ne. America ma ai sun
In my mind, I can feel it there. We can be the best, breaking record like it never before. It's all I know. Stop gossiping, nigga. It's time to grow. What you say, I repeat, it's time to grow. 24/7, man, that's how we roll. Dropping hits all the time, that's how we do. Who knows tomorrow, bro? Nobody knows. Norman G, my big bro, don't let it go. If you knew better, you do better. If you can't do it, well, brother, sister, that could be so much better. Let's get it on, let's get it on, let's pop in. Huh? Come on, let's go, fellas. Haters, they can hit forever. What don't kill me, make me stronger. Somebody, nobody can really easily take it from me. Can't be me, I can't be you. Always be yourself. G Fresh, always remain as a storyteller forever.
Wata rana sai labari, magana ce a cikin tsari, yaushe ne ɗan
Masu kallon mu, Kano to California kenan. Waƙan ya yi daɗi ko?
A dole ki ce ta yi daɗi ba da Maryam, tun da na ga dai kina tattakawa.
Ai yau ba samu na yi ba.
Mun gode da wannan waƙa G Fresh da Alamin.
To masu kallon mu, ƙarshen shirin namu kenan na yau, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Kada a manta cewar za a iya kallon wannan shirin namu na yau ko kuma duk waɗanda suka gabata baya a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko dandalin voa.com, sannan kuma ana iya gani a shafinmu na Facebook.
To muna miƙa godiyarmu ga wanda suka haɗa hannu aka haɗa wannan shirin. Ni ce taku Maryam Bugaje.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC ke cewar sai mun ganku a mako mai zuwa. Kada a manta da cewar Hausawa suka ce zaman lafiya
ya fi zama ɗan sarki.
Masu kallon mu, a kasance lafiya a kuma yi zaman lafiya.